Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A 'yan uwa masu sauraron mu akan wannan karatu da muke, karatun ɗabi'a. Wannan karatu ne wanda muna ta baku shi, ilimi ne hawa-hawa. Da mutum da kuna bibiya, kuna bita, kuna dubawa, da yanzu da an ce nari, ka san me ake nufi. Da an ce hawa'i, ka san me ake nufi. Da an ce ma'i, ka san abin da ake nufi. Da an ce turabi, ka san abin da ake nufi. Kai kana ta hura hanci, kana ta maganganu, gashi ka'idan sunanka a hurufiya ma baka sani ba. Kai baka san ma kai wacce ɗabi'a bane, balle ka gano me ya kamata ka yi. Gashi kuma wanda suka sanin baka zo ka koya ka gane ina ne illarsu ba, ka je kana haramtawa. Duk da dai hadisan mafiya yawa da suka haranta abun ba mutawatiri bane. Mafiya yawa zanniyi subut ne. To saboda haka yanzu menari baya auren, wannan ɗabi'a ne ba suna bane. Menari baya auren ɗabi'a, wannan ɗabi'a fa ake ma magana, ba tafiya ba ta taurari ba. Menari ba zai iya auren mai ma'i ba, haka kuma mai hawa'i ba zai iya auren mai turabi ba. Amma mai ma'i zai iya auren mai hawa'i, mai hawa'i zai iya auren mai nari, kuma mai nari zai iya auren mai hawa'i. Haka mai turabi zai iya auren mai ma'i, haka mai ma'i zai iya auren mai turabi. To kuma illolin haɗi, yanzu duka haɗa sunayen mutane gashi ya baka tara ko biyu ko biyar ko bakwai ko takwas. To ka ji wani ƙin loga, idan sunan duk kuma suka zo suka haɗa a nari, auren ba za a yi zaman lafiya ba. Aure ne na faɗa da dambe da tashin hankali da fitintunu. Kuma duk wancan abin da aka gaya ma na ni'ima ba za a gan shi ba, saboda kun haɗa a gida ɗaya, kun yi tarbi'i, ko kuma a ce kun yi muƙabala. Wannan ya zama bakwai ne, wannan ya zama ɗaya ne, ko wannan ya zama bakwanka ne, wannan ya zama takwas ɗinka ne, kai ka zama ɗayan shi ne. Duk ana kisasi wannan, ba haka kawai za ka kama sunan mutum ka kama hukunci ba. To bayan wannan kuma masu nariyin suna samun delayin ɗin addu'a. Ba wai babu lokacin da Allah baya amsa addu'a ba ne, a'a. Amma nari ba ya kamata ko da wani lokaci da daddare neman lada. Dama Allah ya ce nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. To tartilan ɗin nan in baka iya ba, hanyoyi da yawa na tartila suna da yawa. Saboda haka mai narin yana neman biyan buƙata, wani abu da gaggawa, ya dinga addu'a da rana. Mai hawa iya dinga addu'a da yamma, mai ma'i ya dinga addu'a da safe, mai turabi ya dinga addu'a da daddare. Wannan sunan ka adadi jimliya, jumla, gaba ɗaya. To saboda haka idan ka karatun kowanne ɗabi'a in za a yi shi ne yadda mutane za su fahimta, lokaci ba zai bari ba. Sannan kuma wani da yake ta nema wai yana so ya mana challenge ya ji wane ne malamin mu. To ai mu malamin mu dattawa ne na arziki. Mu abin da suka nuna mana, musulunci shine addinin. Sannan kuma duk wani malami, kowace mazhaba ne, in muka ji ya faɗa abin da ya kama da gaskiya, muka samu yaƙini wannan abin daga Allah yake, ko kuma in mun yi ba mu saba ma Allah ba, ma'ana ko ba aya ba hadisi, in mun ga in mun yi abu ne wanda ba zai taɓa hanyar Allah ba, za mu iya yi. Saboda haka mu kowace mazhaba muna tare da ita, amma a inda ka saba, to wannan kuma ka je ka riƙe son zuciyarka. Mutane da yawa sun ɗauki social media wurin zuwa a buɗe sirri a baje koli. Wannan ba haka bane ba. Al'adun kama da kake, Allah fa cewa yayi maka ikira ake ta baka. To me na faɗa? Yahudi yayi nasara a kanmu. Wai yanzu ka ɗauka ma duka za a dawo a tafi ɗaya, kan izala ta yadda da ɗariƙa, ko kan wancan yadda da wancan da wancan, kana tunanin shekara nawa za a samu? A yanzu akwai wanda ko aljanna za a bashi ba zai iya bin ɗan ɗariƙa ba. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwan Yahudi ya nasara a kanmu. Mu dawo mu bi Allah. Dukkanin abin da ya saba da gaskiya ba ma tare da shi. Kuma mu ba ruwanmu da kowanne mutum, ko ba ma shiga harkar kowanne mutum, amma duk inda gaskiya ta zo muna tare da ita. Saboda haka Allah ka ƙara mana soyayyar Muhammadu Rasulullahi. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa ƙarshen rayuwarmu yayi kyau. Abinda muke na kuskure, Allah ka gane da mu kuma ka ba mu ikon gyarawa, domin akwai wanda sun san gaskiya amma jahilci ya hana su su gyara. Ba abin da bai da tsari irin tsarin malinta. Yanzu soja ko sauke shi aka yi, ba za a ga ya kafa hoton kwamandan shi ba ma, ba ma general ɗin shi ba, yana zagi. Amma malami yau ya mutum ya fara da'awa a ɗakinsa, ya kira mutanen da tun iyayen shi ma ba su yi zamani da su ba, sun girme su, amma ya zage su tas, kuma ba abin da za a yi. Yanzu dan uwana, ba za ka ji kunya ranar gobe alkiyama Allah ya tada kai ka maimaita cin zarafin da kai wa mutane ba?
Allah ya shirye da mu. Za mu dakata a nan sai karatunmu na gaba in Allah ya kai mu. Alhamdulillah.